من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa wannan yammaci na Alhamis, wanda ya daidai da 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shi ya dace da 21 ga watan tara shekara ta 2023 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, domin ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya a daidai aya ta 44 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Shura. Malam zai maimaita mana ayar, sai mu daura daga nan. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده، وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل، وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي، وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Na'am.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله.
Na'am.
ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Ubangiji ya ce wa may yudlilillahu fama lahu min waliyyin min ba'dihi, dukkanin wanda Allah subhanahu wataala ya batar da shi, fama lahu min waliyyin, ba shi da wani masoyi ko majibancin lamari, min ba'dihi, wanda ba Allah ba, wanda zai ba shi kariya ko ya nuna masa ƙauna. Wa tara adh-dhalimina lamma ra'aw al'azab, kai mai karatu ko kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tara adh-dhalimin, kana ganin azzalimai, lamma ra'aw al'azab, lokacin da za su ga azaba, yaquluna, zaka ji suna cewa a wannan lokacin, hal ila maraddin min sabil, shin akwai wata hanya da zai yiwu a koma zuwa gidan duniya dan a gyara ayyuka? A wannan aya Ubangiji ya ce wa taradh-dhalimina lamma ra'aw al'azaba, zaka ga azzalimai lokacin da suka ga azaba, yaquluna, suna cewa. Wannan ya nuna cewa abin nan ya riga da ya faru, alhalin ba a waje wuta ba, har yanzu ba a je lahira ba. Amma galibi ana zuwa da fi'ili mudari'i ko fi'ilul ladhi yadullu ala almustaqbal, fi'ili da ke nuna faruwan abu a yanzu ko wanda ke nuna cewa a nan gaba zai faru, ga abin da ilimin Allah ya riga da ya faru. Dan a ilimin Allah subhanahu wataala tashin kiyama an riga an yi shi. Ata amrullahi fala tasta'jiluhu. Ubangiji yana cewa walau tara iz wuqifu ala nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Allah ya ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qablu walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Allah ya ce wa tarahum yu'raduna alaiha, kai mai karatu zaka gansu su waɗannan da ake magana azzalimai a nan. Lafazin azzul zai iya ɗaukar ma'anan shirka, saboda ka'ida da ta gabata, ya bunayya la tushrik billah inna shirka zulmun azim, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wa tarahum yu'raduna alaiha, zaka gansu lokacin da ake bujiro da su alaiha akanta, ita mece? Ita wuta ko ita azabar. A lokacin in ka gansu zaka gansu khashi'ina, suna masu kankan da kai, sun koyar da kai saboda kunya ta lulluɓe su, mina dhulli, saboda kunya, Yanzuru saboda amina dhulli, saboda kaskanci. Lafazin azzul shine kaskanci da ke lulluɓe mutum a sakamakon sabon Allah da yayi, yau kuma gashi ya hadu da Allah kuma ba abin da zai iya. Ana ba shi hukunci sakamako aljaza'u min jinsil amal. Yanzuruna min tarfin khafi, zaka gansu suna lekowa suna hange, min tarafin ta gefe, khafiyin wanda yake kallon nasu mai rauni ne, saboda ba za su iya daga fuska a gansu ba saboda kunya. Kunya ta khashi'atan absaruhum tar'aquhum dhillah, zaka gansu sun kuyar da kansu saboda kaskanci ya riga ya gama lulluɓe su. Zalikal yawmul ladhi kanu yu'adun. Wa qala alladhina amanu, masu imani a wannan ranar zaka ji suna cewa innal khasirina, lalle hasararru, waɗanda suka yi hasara su wane ne su? Sune alladhina khasiru anfusahum, su ne waɗanda suka yi hasaran kawunansu, wa ahlihim, suka yi hasaran iyalansu, yawmal qiyama, a ranar alkiyama. Sun yi asarar kawunansu ta yanda manzon Allah ya ce kullu ummati sayadkhuluna aljannata illa man aba. Manzon Allah ya ce ni fa al'umma ta duka yan aljanna ne sai wanda ya ce ba na so. Sahabbai suka ce kila wa man ya aba ya rasulullah, manzon Allah wane ne zai ce baya so? Manzon Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna. Manzon Allah ya ce duk wanda ya min da'a ya shiga aljanna, ba wai zai shiga aljanna ba, ya shiga aljanna. Wa man asani faqad aba. Manzon Allah ya ce duk wanda nace ai kaza ya ce shi ba zai yi ba, nace a bar kaza ya ce shi ba ruwan shi zai yi. Manzon Allah ya ce wannan da kanshi ya kai kanshi wuta, ya ce baya so. Tunda har haka ne, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan bayanin in mun hada sai mu fahimci cewa duk wanda ya ƙi wa Allah da'a, ya ƙi wa manzon Allah da'a a ƙarƙashin ayoyi na Alkur'ani da ke cewa ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa atiiur rasula, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, sai shi ya ƙi ma Allah da'a, ko kuma a'a yayi wa Allah da'a amma shi bai yadda amma manzon Allah da'a ba. Ya tashi a ranar lahira sai ya ga cewa wuta za shi, shine khasiru anfusahum, sun yi asarar kawunansu, a madadin su kai kansu aljanna sun yi asara sai suka kai ta wuta. Kaga yayi ma kanshi asara. Wa ahlihim, sannan yayi ma iyalin shi asara. Taya mutum zai ma iyalin shi asara? Ɗayan biyu ne, ko dai ya ma kanshi asaran iyalan shi na duniya, dan iyalan ila su sun aikata abin da aljanna za su, shi kuma yayi asaran su dan sun wuce aljanna, shi kuma ya wuce wuta, kaga yayi asaran su. Ko kuma ya zamto yayi wa kanshi asaran iyalansa na lahira. Babu ɗaya daga cikin ku talikai face yana da mata a aljanna, face yana da mata a wuta. Babu ɗaya a cikin ku face yana da gida na aljanna, yana da gida na wuta. Ya rage ya aikata wanda yake so. In ya fa amma man a'ta wattaka wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Wanda ya da'a ga Allah, yayi abin da Allah ya ce, Allah zai hore mai, zai sauke duk inda aikin alkhairi yake, shi bai bashi wahala, zai ta daurewa yana yi, dan yayi imani abin da aka faɗi gaskiya ne. Amma wanda bai yi imani ba sai ga cewa shi sabon Allah bai bashi wahala, duk inda sabon Allah yake ya iya, shine number 1, shine a gaba, ka gani ya ci na ɗaya. Alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, a ranar tashin alqiyama. Kenan waɗanda suka yi imani ba za su yi asaran iyalansu ba, ba za kuma su yi asaran kawunansu ba, za su shiga aljanna, sannan iyalansu ma za su bi su. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin, Allah ya ce alhaqana bihim, za mu hada su da zurriyatuhum, wama alatnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahim. Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, inna adh-dhalimina fi azabin muqim, lalle azzalimai fi azabin muqim, suna cikin azaba madawwamiya. Lafazin muqim daga al-iqama, azaba wacce in sun shiga za su dawwama a cikin ta, Allah ka tsare mu. Lafazin az-zulmu a larabci yana nufin wadu'u shay'i fi ghairi mahallihi, mutum ya ɗau abu ya sa shi a inda bai dace a sa ba. Allah shi ya halice ka, shi ya azurta ka, shi ke baka lafiya, shi ke ma duk abu na ni'ima. To amma kuma a madadin ka gode masa, ka bauta masa, sai bawa ya je yana bauta ma waninsa. Kaga wannan zalunci kenan, ya ɗau ibada ya kai ta inda ba mahallinta ba. Allah ya ce azzalimai suna cikin azama madawwamiya. Wa ma kana lahum min awl min duni wa ma kana lahum min awliya'a, ba su da wasu masoya a ranar tashin kiyama, yansurunahum, waɗanda za su ke taimakon su, min dunillah, ko ma bayan Allah. Mana duk wanda ya shiga wuta ba wani wanda zai iya kwato shi, ba wani wanda zai, ba wani masoyinka a duniya da in ka shiga wuta zai je ce ya Allah ina son wani a cire shi a wuta. Allah ya ce ba wannan mutumin, sawa'un a mala'iku ko a mutane, ba wannan mutumin da zai je ya ce ya Allah wani da ka sa a wuta Abokina ne ko almajirina ne, a ciro shi. Allah ce ma kana lahum min awliya, ba su da wasu masoya da za su iya kwato su in Allah ya kama mutum. In dunillah, kuma bayan Allah. Dan haka wa may yudlilillah, wanda Allah ya ɓadda shi, fama lahu min sabil, ba shi da tafarkin tsira da zai iya bi, ballantana ya tsira. Allah ka shirya mu. Allah ya ce istajibu li rabbikum.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Na'am.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا. إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها. وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Bayan Ubangiji ya tabbatar mana da cewa duk wanda Allah ya shirya ya batar da shi, to ba shi da wani tafarki na tsira da zai iya bi ya fita daga wannan batar, sai Allah ya kirawo mu ta hanyar jan hankalin mu bai ya ce istajibu li rabbikum. Lafazin istajibu asalin shi ajibu ne, an ƙara alif da ta dan taukidi, amma asalin sa ajibu ne, sai aka ce istajibu, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran Ubangijinku subhanahu wataala, min qabli an ya'ti yawmun, tun gabanin a samu wani yini wanda zai zo, la maradda lahu min Allah, in wannan yinin ya zo ba wanda ya sai komar da shi koma bayan Allah. Iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, in tashin kiyama ya auku ta tabbata aka ce yau ne kiyama, ya ku mutanen duniya yau ne kiyama, laysa liwaqa'atiha kadhiba, ba wanda ya sai ce kai Allah, kai mala'iku ba yau ba ne, ba mu shirya ba, ba wanda ya sai ce wannan. Shi yasa istajibu li rabbikum min qabli an ya'ti yawmun la maradda lahu min Allah, yinin da ba mai iya mayar da shi koma bayan Allah. An mai fassara bi wasu suka ce ranar mutuwanka, ranar mutuwa na, ranar mutuwanki. Wannan yinin ba wanda ya sai canza ma wannan lissafin na Allah. Likulli ajalin kitab, kowane abu da Allah ya sanya mai gwargwadon lokaci yana da lokacin da in ya kai ba mai iya musanya shi ko ya canza shi. Da haka idan Allah ya kaddara yau bawa zai rasu, duk duniya ba wanda ya sai canza wannan lissafin. Da haka la maradda lahu min Allah. Wasu ka ce ranar tashin kiyama ake nufi. Ranar tashin kiyama ita ce yini wanda take in ta zo ba wanda ke iya canza ta. Yaqulul insanu yawma idhin aina al-mafar. Ranan dan Adamu zaka je yana cewa wai ina wurin guduwa, ina za a ba a gudu yau? Allah ya ce kalla, a'a dakata, la wazara. In dai guduwa ce a yau, to ka gudu ka je ina? Duniya an girgiza ta, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin la ce tuhaddithu akhbaraha. Wannan ranan ƙasa za ta ba da labarinta. Sayyidina Abubakar ya tambayi manzon Allah ya ce ya Rasulullah, menene labarin da za ta ba da? Ya ce za ta ba da labari an kulli abdin wa amatin, kowane bawa ko baiwa me ya aikata akan ƙasa. Ba inda ka taba shiga ka aikata wani abu face ƙasa tana kallon ka a wajen. Ranar sai ta faɗa ce ya Allah, a ciki ya shiga yayi zina, a ciki ya shiga yayi sata, a shiga shi ya hauro yayi kaza yayi kaza yayi duk abin da sai ta ba da labari. Fa may ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata aiki na alkhairi ko kuma kishiyan haka za a nuna masa wannan ranan. Zaka wannan rana ce wacce take ba mai iya mayar da ita in ta tashi zuwa. Kalla la wazara ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Ranan nan ba wurin guduwa, an kaga wurin guduwa to wurin Ubangiji za a je a tabbata dan ya tambayi bayi, ya tambayi bayi ayyukan da suka aikata. Kafin ya tambayi bayi gaba ɗaya sai ya tara annabawa ya tambaye su ɗaya bayan ɗaya. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum. Rana ce da Allah zai tattaro annabawa ya tara su a shinge tsakaninsu. Mu ba ma kallon me ake yi musu, tambayoyin da ake musu wannan su saboda suna da daraja. Annabawa, Annabi Adamu, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, annabi wane, Ma za ujibtum, lokacin da kuka je kuka yi wa'azi, wace amsa suka ba ku ne? Gaba ɗaya annabawa za su ce la ilma lana, za su ce Allah wallahi ba mu sani ba. Manzo Allah ya san sayyidina Abubakar, ya san Umar, ya shelanta a cikin sahabban manzo Allah akwai Usmanu dan Affan, da manzo Allah ya ce ya Allah na yadda da Usman, Allah ka yadda da Usman. Za a tambaye su a ce me aka ba ku amsa, ce wallahi Allah ba mu sani ba. Annabawa, Abdullahi dan Abbas ya ce tsoro sun kiɗime su ma tsoro suke ji ranar. Annabawa, ka duba matsayi na Annabi Ibrahim, amma ranar alkiyama cewa yake nafsi nafsi, ya rabbi la as'aluka illa nafsi, ya Allah yau ta kaina nake, ban tambayan ka kowa, ni ma ta kaina nake yau. Annabi Ibrahim, kada wani ya yaudare ka a duniya ya ce zai iya taimakon ka a gaban Allah. Ba wannan mutumin. In akwai wanda za su iya taimako a gaban Allah, wallahi annabawa ne. Qur'ani kuma ya ce abubuwan da za su fice, za annabawa suna cewa la ilma lana. Duk wanda ka ji a gaban Allah ya ce ma la ilma lana, magana ya taimake ka ta zo a wannan wajen? Annabi duk duniya ba wanda ya kai matsayin annabi, babu wannan mutum. Annabawa Allah yana aiko musu mala'iku suna magana da su. Duk wanda ba annabi ba ba zai samu wannan sako irin wannan ba. Suna da daraja sama da kowa. Da haka mu amsa kiran Allah kafin wannan ranar ta zo. Malakum min malja'in yawma idhin, in wannan ranar ta zo da ake ba da labari, ba ku da wani mafaka wurin buya, ba ku da shi a wannan ranar in ba wurin Allah ba. Wa malakum min nakir, ba ku da wani inkari da za ku iya yi. Ma'ana duk abin da aka ce kayi kaza kayi kaza, ba kai saka inkari ka ce ba kai, dole ka amsa cewa eh ya Ubangiji lalle wannan abin da gaske ne haka. Amma wannan ya ci karo da wata aya a ganin ido. Allah ya ce summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikeen. Waɗanda za su ce a gaban Allah ran tashin kiyama ce, za ce ku me yasa kuka yi shirka? Za su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikeen. Za su ce wallahi Ubangiji ba mu shirka ba. Allah ya ce unzur kayfa kadhabu ala anfusihim, duba ka ga yadda suka makan su ƙarya, wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Abinda suka yi a duniya yanzu sun manta, har sun manta. Kuma an za a sa su auta suna cewa ya Allah absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah ya ce ƙarya suke, walau ruddu la'adu limanuhu an, ko an mayar da su abin da suka aikata ɗin nan ci gaba za su. Dan adam yana da mantuwa. Dan adam ayoyin alqur'ani da ake biya mai hadisan manzo Allah inda suna shiga zuciyarsu su zauna, dan adamu wallahi akwai wanda ko zunubi ma ba zai aikata ba. Ma dan adam yana da mantuwa. Walqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Dan haka lokacin da ya zama nasiya sai ya zamto zuriyar shi ma tana da mantuwa. Yau akwai lokacin da aka yi wa'azi ya ratsa zuciya, wajilat min halqulub qulub wa zarafat aluyun. Zaka ga mutane akwai wanda in ya tashi hatta tafiya shi zaka gani wannan karatun yau ya shige shi, zaka tafiya shi ma a hankali yake, saboda karatun yana ya shiga ko ina a jikin shi. Amma kaga wannan kankaje ko ina in ya ji wani wajen yana ganin wata mace a hanya ya wuce, yawai ga ya daɗa kallo wani karatun nan ya zubi ya manta da shi. Dan adam dan shi yasa ake bukatan ko da yaushe manzon Allah yana cewa jaddidu imanakum, ku dinga jaddada imaninku lokaci bayan lokaci. In ba haka ba akwai inda in ka kama ka bi wajen kafin ka ji kira kuma za a daɗe. Ma dan mutumin da ke yawan karatun Qur'ani, duk wani abu ambatan Allah yana yawaita yin shi, haka ko da yaushe yana nan, yana ko da yayi haka zai sauri ya dawo, ko da yayi haka zai sauri ya dawo. Allah ka tsare mu. Min qabli an ya'ti yawmun la maradda lahu min Allah, ma lakum min malja'in yawma idhin wa ma lakum min nakir. Fa in a'radu. Wannan ayar kafin mu wuce sai ya nuna cewa Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausayi ne ga bayin shi. Kan abu ya faru Allah sai ya faɗan mana, haka ne ko ba haka ba? Istajibu li rabbikum, ku amsa kiran Allah min qabli an ya'ti, kafin abin ya faru. Tun kan abin ya faru Allah ya faɗan ma kayi kaza kafin kaza ya faru. Kamar yadda manzo Allah ya ce mana hadisi, igtanim khamsan qabla khamsin, ribaci abu biyar dan akwai kishiyoyin su guda biyar suna nan zuwa. Shababaka qabla harami, lokacin da kake saurayi dan shekara 18 zuwa 33, wannan shekarun ka ribace su, suna wucewa duk duniya ba wanda ya sai dawo ma da su. Ƙarfin da kake da shi, lafiya, samarta, yanda kake iya tsayawa da kowace yarinya, in shekarun nan suka wuce a kowace in ta kalle ka ta ce baba ina wuni, kaga tun nan ta kashe ka. Maganin ma ka tsaya kamar ta ƙarya bata taso za ta ce ma baba, saboda ka riga ka wuce shekarun. Da haka duk shekarun da kake a rayuwa ya dan uwa, ribace su, wallahi wucewa suke kullum, suna wucewa sun wuce, ba za su taba dawowa ba. Shababaka qabla haramik. A addinin musulunci abin da aka fi so mutum ya ribata lokacin da yake saurayi, wa shabun nasha'a fi ta'ati llahi wa ibadatihi, Da matashi wanda yake ya taso cikin aikin Allah da da'a ga Allah, yana cikin sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Ya taso ba wani abu da ke tsakanin shi da Allah sai aikin Allah, sai aikin addini, sai ina ake aikin addini, zuciyar shi gaba ɗaya nan take. Ɗaya kenan. Manzo Allah ya ce wa ghinaka qabla faqri. Lokacin da kake da miliyan 100, tiriliyan 5, ka ribace su. Wallahi Allah in ya ga dama wata rana sai ya kwaci. Shi yafi komai, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wallahi shi yafi komai wajen Allah sauƙi. Ka mallaki kuɗin da zaka dinga jin kai da talauci har abada. Wallahi in Allah ya tashi jaraba ka ko zai ƙwace su ko kai mamakin yanda suka kare. Da haka lokacin da kake da kuɗi ka ribaci wannan kuɗin, yi aikin da ya dace da kuɗin, taimaki waɗanda zaka taimaka. Wallahi wata rana ko in ba sa akai ba za su iya guduwa. Wa faragaka qabla shughlika. Lokacin da kake, akwai lokacin da zaka dan adam bai da programs da yawa a timetable ɗin shi. Zaka har zama yana yi awa 3 bai da inda zai je, bai da wanda zai fira da shi, bai da agenda ko ɗaya, bai da wannan irin lokacin ka ribace shi. Ana nan rayuwarka za ta kai lokacin da minti 10 wani lokaci sai ta ma wahala. Wa hayataka qabla mautika wa sihatuka qabla saqmika. Lokacin da kake da lafiya ka ribaci wannan lafiyar. Wallahi wata rana a gadon asibiti zaka ji ka. A ranan kuma in dai rashin lafiyan gaske ne, ranan zaka san Allah ɗaya ne. Zaka ji Qur'ani wannan zaka so ka karanta, wallahi ba zai karanta yadda kake so ba. Saboda ciwon kai, ciwon ciki, amai, gaba ɗaya zaka ji duniya ta canza. Ka ji kaman ba kai ba ne. Na ƙarshe manzo Allah ya ce wa hayataka qabla mautika. Ribaci rayuwarka, wata ran mutuwa zaka yi. Dan da kake da rai ɗin nan, ka ribaci wannan lokacin, wallahi wata rana mutuwa zaka yi. Kuma kana mutuwa labarin ka ya canza. Za a ce ɗauko ku ɗauko gawan nan ku fito da ita, ba za a ce Malam Musa ko Malam Isa ba, cewa za a ɗauko gawar, ko malami ne ko sarki ne, za a ce, ba za a ce ku ɗauko gawar malam ba, cewa za a ku ɗauko gawar, ta zama gawa kuma. Wanda ke ƙaunar ka an ce a baka a gida ka ƙara kwana 2 ko zai ce a ai sauri a kai shi. Zaman ka a gidan kuma yanzu matsala ne, a fitar da kai shine zaman lafiya. Wannan rayuwar menene abin daɗi yanzu a cikin ta in dai haka take? Da'a ga Allah, Allah ya sa mu dace. Ubangiji to ya faɗa mana gaskiya, ya ce istajibu li rabbikum, dan ku amsa kiran Allah. Yana faɗan muku waɗannan ne dan kada ku je ku ce ba mu sani ba. Ya Allah ya ba a faɗan mana ba a Qur'ani. Ƙarshen kafa hujja ta tabbata cikin Qur'ani, ba abin da ba a faɗi ba, ba abin da aka manta ba a faɗi ba. Ubangiji ya ce fa in a'radu, idan an musu wannan bayanin amma duk da haka sun ki amsa kira sun juya baya, fama arsalnaka alaihim hafiza. Ba mu ce ka je ka zama mala'ika a kansu kana tsaron su ba. Kai annabi ba aikin da aka saka yi kenan. Ba mu saka ka je kai tsaron su, kai gadin su, ka ga waye yayi sallah waye bai ba. Kai manzon Allah ba aikin da aka saka ba kenan. Lasta alaihim bi musaytir illa man tawalla wa kafara fayu'adhibuhu Allah al'azab al-akbar. Ya Taha, ce ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ba saukan ma da Qur'ani dan ka wahala ba, litut'ib nafsak, dan ka wahalar da kanka. A'a, an saukar ne illa tadhkiratan liman yakhsha. An saukar ma dan kai wa'azi ga waɗanda za su ji tsoron Allah. Waɗanda ba za su ji tsoron Allah ba, tayyib, ya za a yi da su? Ya za a yi da su? Ma ala rasuli illa albalag. Ba komai ke wuyan annabi ba sai ya isar. In ya isar ya gama aikin shi. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min. Ya kai annabi, abin da aka saukan ma na Qur'anin nan ka isar, ka faɗan musu. Wanda bai gane ba in ya tambaye ka ka mai bayani. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. In baka isar ba manzo Allah, baka isar da saƙon ba. Ya Allah, in zan isar fa ina jin tsoro, akwai inda in mun faɗi wa'azin dukan mu ake, akwai wallahu ya'asimuka minan nas. Allah shine zai tsare ka daga sharrin mutane. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Lokacin da manzo Allah ya yi hajjatul wada, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, hutubar shi ta ban kwana, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, ala hal ballagtu, shin na isar muku da saƙon Allah? Fa yaquluna na'am. Sahabbai sai su ce eh, ka isar. Manzo Allah sai ya ka Allahumma fashhad, Allahumma Allah ka zama shaida, sun ce na isar da saƙon da ka aiko nan kawo musu. Haka manzo Allah ya isar. Fama arsalnaka alaihim hafiza in alayka illa albalag.
Ba komai yake wuyanka ba manzo Allah sai isarwa, ka isar. In ka isar aka gane, ka gama aikinka. A karɓa ko ka a karɓa, wannan ba a hannunka yake ba. Wannan shirya kuma a hannun Allah take ita. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wannan a hannun Allah yake. Ubangiji subhanahu wataala ya ce in alayka illa al balag, yani ba komai ke kanka ba ya kai manzo Allah sai isarwa. Ma ala ar-rasul illa al-balag wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Wa inna idza azaqna al-insana minna rahmatan fariha biha. Allah ya ce wa inna, kuma lalle mu inji Allah, idza azaqna al-insana minna rahma, in muka dandana wa mutum dan adam, jinsin dan adam, ɗabi'ar dan adam, dan birni, dan ƙauye, musulmi ba musulmi ba, in ya ji daɗi, ya samu kuɗi, ya samu mukami, ya samu mulki, ya samu wani abu na jin daɗin duniya, fariha biha, sai ya ji daɗi, sai ka yana alfahari, yana tunƙahu. Wa in tusibuhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim, amma an mummuna abu ya same su sakamakon abin da hannunsu ke tsawalwalawa, sakamakon abin da ke hannunsu ke aikatawa, fa innal insana kafur, sai ka mutum mai butulci ga Allah ne, shi gani yake yanzu ba Allah bai mai daidai ba. Mutum ya fito ya ce Allah ya yi shi kuturu, wani malami ne ko wani mai wa'azi ne naji yana misali, yana kwatanta abin da ya faru da gaske. Wannan bawan Allah ya je yana bara, ya je yana bara, in ya zo wajen mutum yana bara, ko dai a bashi ko a hana. In abinci kake ci, in ya zo ya bara, a madadin ya bara wani lokaci sai ya matso kaman so yake ma barar tashi, yana da cuta ta kuturta ko abin da ya kama da haka, sai ya kaman yana so ya dinga turo ma hannun dan kai kyama. Ɗaya daga cikin mutane da ya zo mai irin wannan abin sai mai wulakanci, ma'ana tun da dai har yana so ya lalata mai abinci ko abin da sai ya watsar da abincin ko abin da ya kama da haka. Kawai da ya duba sai ya kalli sama yake cewa Allah to kaga abin da ka min, kaga abin da ka ja min, wulakanci suke min, ka gani ko in ba dan kayi ni haka ba za su yi min wulakanci. A kwanan nan wata baiwa Allah ta fito, wasu ku sun ganta, wai tana da katotan hanci, wai ana fira da ita tana cewa wai an kisanta ba ta da masoyi, wai saboda Allah ya yi ta da katan hanci. Wannan wani irin tunani ne dan adam yake da shi? Kai matsalanka shine katan hanci, matsalanka shine kuturta, amma da ya bai da yi ka kuturu baka gode ba. An samu a tarihi, an samu wani bawan Allah a cikin yanayi wanda yake na ban mamaki, bai da lafiya, cuta ga ta nan kala kala, yana kwance, amma yana cewa alhamdulillah. Wanda ya zo ya gaishe cewa alhamdulillah, kuma a wannan yanayin ya ce eh ina godiya ga Allah ya yi banni da lafiya da hankali ma, ya banni da wasu ni'imomin wanda kuma akwai waɗanda an ba su cutar da bata kai tawa ba, amma kuma suna da lalurorin da kuma sun fina a wani gefe. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, ya shafa gadon bayan shi, ya fitar da zuriyar shi Annabi Adamu alaihi salam, zuriyar shi mu kenan muka fito. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Ya zo a cikin littafin Al-Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir, mujalladi na farko, yana bayani manzo Allah yake cewa lokacin nan da aka bujuro da ƴaƴan Annabi Adam, zuriyar shi, fara'a fihim mu'afa wal mubtala. Nabi Adam sai ga akwai waɗanda lafiyayyu ne, akwai waɗanda kuma a cikin su kutare, wasu makafi, wasu guragu, wasu da lalurori. Nabi Adam ya ce ya rabbi law sawaita baina ibadika, ya ce ya Ubangiji me yasa baka daidaita bayinka su zama iri ɗaya ba, dukkanin su lafiyayyu, dukkanin su ba kutare, ba makafi, ba guragu, kowa daidai, me yasa baka yi haka ba Allah? Ubangiji ya ce ya Adam inni uhibbu an ushkar. Nabi Adam ina so ni a dinga gode min. Kullum unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Har kullun ka dinga yin haka zaka ga kafi dubbai, kafi miliyoyi dake unguwa kuma waɗanda ke layin ku duk talaucin ka, duk damuwarka da kaya ka zaka kafi wasu da yawa. Sai ka gode ma Allah. Idan kai kana gana a matsayinka kana kallon na sama da kai Allah bai ma ba, to wanda ke ƙasa da kai shi kuma bai kai ka ba, shi kuma ya ce ma Allah ne. Wanda shi ma kuma akwai wanda ke bayan shi. Haka Allah ya daga mutane, wallahu faddala ba'dukum ala ba'd. Haka sashe yake, sashe bisa sashe. Ka'ida ta Allah shine la in shakartum la azidannakum. Ka gode ma Allah, Allah zai dada ma. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Ka mutulci kace Allah bai iya ba, zaka gani. Allah bai iya ba ko? Ka jira zaka ga wanda ya iya, za ku haɗa yi. Allah ya sa mu dace. Wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim fa innal insana kafur. Zaka ga mutum da adam mai yawan mutulci ga Allah ne. Allah ka tsare mu, Allah kada ka sanya mu cikin masu mutulci. Da aya ta gaba.
Lillahi mulku samawati wal ard.
Akwai ruwan sha a bayan can dan ba.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Ubangiji ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Mulkin abin da ke sammai da kasai lillah na Allah ne. Mulkan wa khalqan wa abidan. Halitta Allah ne, mallakan Allah ne, bayin Allah ne. Duk abin da ke sammai da waɗanda ke kasai Allah shi ya halicce su. Mallakin shi ne ba na wani ba ne. Mu ɗin nan duka yanzu akwai wanda ke mallakan mu. Akwai wanda yanzu ya isa ya zo ya zauna kowane ne shi ya zauna haka ya ce zo ka mun sallah. Akwai shi? Saboda bai mallake ka ba. Mu din mallakan Allah ne, da haka shi ya kamata ya faɗan mana ku yi min kaza, kada ku yi kaza. Allahu allazi khalaqakum summa razaqakum summa yumitukum summa yuhyikum. Wannan abin in na tuno da wannan ayar lokuta da dama yana faɗan mun abubuwa da yawa. Da yawa wasu lokuta iyaye sukan sa yara a boko dan mu iya boko mai kuɗi. An ɗauka cewa a ƙasar nan boko ita ce kuɗi. Yau dai kowa ya yarda boko ba ita bace kuɗi. Ko akwai wanda ke da shakka har yanzu? Akwai masu masters, akwai masu PhD, akwai masu gaba da PhD, amma fa ba kuɗi. Amma kamar wannan kasuwan nan tamu da kake gani, akwai wanda wallahi check in zai rubuta sai ya kira yaron shago, kai rubuta miliyan 300. Allah ya kawo kuɗin kuma akwai, kuma ba boko. Kuɗi na Allah ne, arziki na Allah ne. Boko ba ita bace kuɗi. Wanda Allah ya rubuta zai kuɗi tun a cikin mamashi, Allah ya rubuta zai bi katabi rizqihi wa ajalihi. A shi ilimi abu ne wanda ke sa mutum ya zama wayayye, zai iya mu'amala da mutane, zai tashi je ko ina, zai yi mu'amala da kowa lami lafiya, a ji daɗin mu'amala da shi, ya ji daɗin ya iya mu'amala. Amma mara ilimi duk kuɗin shi akwai inda ya je sai ya ji takaici, saboda zai so ya mu'amala wani lokaci ba za ta yiwu ba. Hatta wani lokaci yakan samu damuwa cewa inda yana da ilimi da za a bashi wata kwangila ta tiriliyan kaza, amma rashin ilimin ya hana a bashi. Amma ya cancanci a bashi rashin ilimi da ire-iren waɗannan. Da haka ilimi yana da babin shi daban, amma da ɗai ka je ka yi lissafin masu ilimi da suka gama karatu, neman aiki suke ma bai ma samu ba tukunna. Yawan kai kururuwa a ƙasar Najeriya ka ce duk wanda ke da digiri ya zo ga aiki, da Allah mutum nawa za ka gani? 300? 500? Ba za su irgu ba. Can zamanin mulkin Jonathan ɗin ban manta ba, an taɓa yin kururuwan za a ɗauki wani aiki da mutane suka je Abuja suka cika wani stadium. Kun tuna lokacin ko? Abin sai da ya ba su, ashe akwai graduates haka? Wannan ƙasa tana da albarkar masu ilimi, in dai ilimin ne. To muna kira ga su ma shugabanni, ya kamata a tunano a kirkiro wasu hanyoyi da za a kirkiri masana'antu, ma'aikatu waɗanda waɗannan mutane akalla ko da rabin su ne zamto sun shiga. Kuma wajen ɗauka a daina an san kuɗi. Babu kyau za a ɗauki mutum aiki a ce wai sai ya ba da cin hanci, haramun ne. Wa akhdhihim riba wa qad Nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil, haramun ne. Kuma ran tashin kiyama wallahi sai ka biya. Shi wanda ya biya in ya ba da ababul lalura bai da laifi a wurin Allah, saboda bai da yanda zai in ba hakan yayi ba, shi yana da uzuri a wurin Allah. Amma kai da aka ce ka ɗauka, duk duniyar Najeriya kowa ya san ba a taba cewa ma'aikata za a ɗauki aiki amma a zo a ce mai ba da takardar ɗaukan aiki, amma fa sai wanda ya ba da kuɗi za a ɗauka, kai ma ka sani ƙarya ne, ba wannan wurin. Ko akwai? A ku nake tambaya, akwai? Asali ɗaukan aiki shi yasa wani lokaci portal ake budewa, a ce duk wanda ke neman aiki ya tura da takardun shi da CV din shi da wane ne nashi. Amma kuma abin yanzu sai ya zama wani abu. Kai ma'aikaci, kasancewar kana babbar kujera, an baka slot na mutum 5 10 sai ka siyar, wannan kuɗin ran tashin kiyama wallahi sai ka biya su. Ya za ka biya su? Za ka biya su da ladanka a gaban Allah. Kuma ko da kai ba musulmi ba ne, wallahi sai ka biya. Ta ya za a yi? To ai bai da lada, za a ebo zunubin wancan a bashi don kuɗin nan da ya bashi. Amma fa mu fahimci wani abu, shi wanda zai ba da kuɗi ya siya aiki ya tabbatar lalura ce ta sa ya haka. In har kana da wata dama wacce za ka iya samun aiki, ba lallai sai ta nan ba sai ka bi, kai ma ka yi laifi. Amma in ya zamto ita ce hanyar ka ta ƙarshe, to kai a babinka ad-darurat tubihul mahzurat, lalura ita ta halatta ma wannan. Allah ya sa mu dace. Shi ya sanya duk wanda Allah ya bashi ƴaƴa zuriya, musamman in yana kasuwanci, Kai ƙoƙari daga sanda yaranka suka fara gama secondary school ko suke zuwa secondary, in sun dawo su zo suna koyan kasuwa suna ilimi, suna koyan kasuwa suna ilimi. Saboda jiya da yau ta tabbatar da duk wanda ya yi karatun boko amma bai iya kasuwanci ba, ko ka zo ka bashi miliyan 10 ya shigo kasuwa, lalacewa za su. Karatun da ya yi a boko daban ne, wannan kasuwar da kake gani karatunta ita ma daban ne. Dan damfara a rana ɗaya ya zo ya wawushe kan miliyan 5 wallahi. Wanda a boko ba koya ma wannan ba, amma ɗan kasuwa shi in ka zo kana magana da shi, yau an mai, jiya an mai, shekaran jiya an mai, ya iya waɗannan abubuwan. Na haka da mutum ya zo yana mai magana, da ya fara magana ya san inda ya dosa kawai. Wannan ilimin a boko baka san shi ba. Kuma shi hatta ɗan kasuwa a shekara ɗaya bai gane waɗannan abubuwan, shekaru 2 bai ganewa, sai an mai, an mai, an mai, ya gwarzu da kyau, ya iya da kyau. Yanzu shi malami ne, yanzu ya iya kasuwa, ko ina ka sa shi, in ka zo kana mai magana za ka siya abu, za ka yi transfer ko za ka yi wani abu, kallon ka kawai yake, duk ka gama abin da za ka yi, ka gama tsalle-tsallen ka, sai dai ya ƙyale ka kawai. Amma dai ka cuce shi sai dai in Allah ne ya rubuta, Allah ya tsare mu. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin abin da ke sammai daga sai na Allah ne, ba na wani ba ne. Yakhluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya so, ba abin da kai ka so ba. Lokacin da Allah ya halicci bawa a yanda ya halicce shi, ka gode ma Allah, haka ya so ya ganka. Mun samu labarin wani bawan Allah ya haifi matar shi ta haifi ya mace, ya kashe ta a wannan zamanin. Wannan abin jahiliya ne, kuma bai son ya mace. Allah a nan wajen yana faɗan mana yake cewa ya khluqu ma yasha, Allah yana halitta, ya khluqu fi'li mudari. A koda yaushe Allah abin da ya so yake halitta, ba abin da kai ka so ba. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Ubangiji shike halittar abin da ya so, ya zabi kuma yanda ya so. Su bayi zaɓi ba nasu ba ne, ai ba su ke ba kansu ba, Allah shike ba su. Da haka shike da zaɓi, shike da kyautar yayi, in ya ga dama yayi, kuma in zai yi yayi yanda yake so, ba yanda kai kake so ba. Ubangiji ya ce yahabu liman yasha'u inasan. Lafazin yahabu fi'ili mudari, yana yin kyauta a yau, a gobe. Waɗanda ba su yi aure ba in sun yahabu, yana yin kyauta. Kyautar bata ƙofa kyautar ba a kulle ta ba, a buɗe take. Yahabu yana yi ko da yaushe, in kai aure kai ma za a baka. Lafazin alhibatu shine a baka kyautan abu ba siya kai ba, ba roƙa kai ba, haka nan kawai aka ga dama aka baka. Wannan shine alhibatu, kyauta. Ya sha bamban da sadaka. Sadaka wani lokaci miƙewa kake kace jama'a taimake ni, sadaka nake nema, sai ya baka. Wannan inda baka yi magana ba, in ya baka kyauta sunanta. Amma da kai tashi kai kaza, wannan ba kyauta sunanta ba, sadaka sunanta. Sadaka ya baka. In tubudu sadaqati fa ni'mahi wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'malun. Da haka wannan kyauta ne, alhibatu kenan. To a nan inda za ku gane akwai bambanci tsakanin as-sadaqatu da kuma alhibatu. ‘Ya'ya da Allah yake ba mu sai ya ce ya habu liman yasha'u inathan, bai ce ya tasaddaqu liman yasha. Allah yana yin sadakan ‘ya'ya ga a'a, kyauta ce. Shi yasa wani zai dage ya auri mata, ya aura, ya aura, ya je asibiti a gwada shi a ce kai kana haihuwa kuma, wallahi yanzu Allah bai kawo ba. Akwai waɗanda suke yayi zina su 50 a waje, siya ba 'ya'yan mutane magunguna sun zubar da cikin da yake ba ta hanyar Allah aka samu ba. Allah kuma ya rubuta wane zai sami 'ya'ya 50 a duniya. To shi dukan ya aure dama ya haifi 'ya'ya 50 a waje, da haka ya gama haihuwa, yana auren mace, ya riga ya gama haifansu tun a can. Tana da baiwawaki da Allah ke mata wanda ɗanka namiji ba zai ma ba. Yakka mace da ka haifa ko ka aurar da ita, in dai gidanku ba a cin abinci, in dai wanda ya aure ta yana da abinci, tana cin loma ɗaya haka, wallahi kai take tunowa da babarta. Tana cin abinci da mijinta, ya siyo mata lemu, gwaiba, apple, nama, wallahi lokacin da za ta ci haka, da in ka kai, to ɗanka zai zo ya ci gaba da inda ka tsaya. Tana buƙatar ɗa saboda wannan. A zamanin jahiliya duk ya mace in an haife ta me ake yi? Wa wa'adul banat, suna binne 'ya'ya mata. Kanu yarfinuna abna'ahum banatahum wa hunna hayya, suna binne 'ya'ya mata suna da rai. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, yana nufin mata. Wala taqtulu auladakum min imlaq, khashyata imlaq, ba a haifa ba sai a tunanin ya za a kashe dan jin tsoron talauci. Min imlaq, talauci yayi yawa, sai a duba a gidan, ai waccan macen ita ba abin da za ta kawo, ita sai dai ma in za a aurar da ita ta tafi da arzikin gidan, kawai sai a kashe ta. Da haka suke yi.
Allah ya ce wala taqtulu auladakum, ku daina kashe wannan yaran. Kashe ya Allah ba mu da kuɗi ne, Allah ba arzikin da za a ciyar da su. Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, ai arzikin ba muke ba kuke ba su ba, da arzikin nasu da ku muke azurta su da ku. Ai inna qatlahum kana qit'an kabira, kashe wannan 'ya'yan da kuke babban laifi ne fa, laifi ne tintime man laifi babba ne, babu kyau kashe yara, haramun ne. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ya ce yahabu liman yasha'u inathan, Allah yana kyautan 'ya'ya mata. Nan da aka ce yahabu liman yasha'u bai ce unsa ba, sai ce inath, da yawa kenan ko? Ma'ana ana nufi akwai wanda Allah ya bashi dama ya aure, 'ya'yan da zai haifa har ya koma ga Allah zaka duka mata ne, duka mata ne. Har sai kaga ya koma an ba mai tauhidi ba ne, yana cewa wai shi wai anya bai ma Allah wani zunubi ba kuwa, me matsala? Ya ce wallahi duka ƴaƴana mata nake haifa ba, anya ba zan saki wannan matan ƙara auro wata ba. A in saki ne kai ne ya kamata a saka ai. Haihuwa wajen namiji take ko wajen mace? Wajen namiji ne, ita mace ba ma'ajiya gare ta ba, asalin ɗa daga jikinka ya fito, da kai ne mai matsala ai. In laifin haihuwar mace ne, kai ne ka haihuwar mace, ita mace matarka ita ajiye ma ta yi, lokaci yayi ta ciro ma shi bisa yadda Allah ya tsara. Dan haka kai ne ka haifi mace ba ita ba, amma kana ganin laifi ne. Ya habu liman yasha'u inasan, abinda kuke mai da shi koma baya, to Allah ya matso muku da shi kusa, yana da daraja. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, yana yin kyautan waɗanda ya so ya ba su ƴaƴa maza zalla, yaran shi 20 ne duka maza. Shi yasa wasu malaman tafsiri suke kawo misali, ya habu liman yasha'u inathan, yana kyautan ƴaƴa mata ga wanda ya so, suka ce kamar ƴaƴan Annabi Lutu alaihi salam. Annabi Lut za ku gani yana da yara guda biyu mata, wanda a tarihi su ake kawowa lokacin da mala'iku suka zo kalkariyar, su suka isko a wajen gari. Kun tuna wannan tarihin? Akwai wani bawan Allah da Annabi Musa ya je wajen shi, wanda wasu ke cewa Annabi Shu'aibu ne, wanda malamai muhaqqiquna sun ce ba Annabi Shu'aibu ba ne, in ma dai ya zama yana da nasaba da Annabi Shu'aibu, wa in ma ya zamto sunan shi Shu'aibu, amma ba dai Annabi Shu'aibu ba. Dan in ka bi tarihi salsala, tazarar da ke tsakanin Annabi Shu'aibu da Annabi Musa shekaru ne masu kyau, masu yawa ma'ana. Da haka waɗannan Annabi Musa lokacin da ya je me ya isko? Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha wa wajada fiha, ba wannan ayat ba, walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nas yaskun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan. Sai isko su ƴan mata guda biyu a gefe suna kare dabbobinsu. Qala ma khatubukuma, ya ce me labarin ku ko kuma ya na ga ba ku shayar da qala ta su bi matan suka ce la nasqi hatta yusdira ri'a. To me yasa ba ku da namiji ne a gida, ina baban ku? Yace wa abuna shaykhun kabir, babanmu dattijo ne ya girma ba zai iya wannan aikin ba. Kenan da akwai namiji a gidan me zai faru? Shi zai fasaqalahuma thumma tawalla ila dhill faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Waɗannan yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah yana yin kyautan ƴaƴa maza ga wanda ya so, kamar Annabi Yaqubu alaihi salam. Allah ya bashi zaratan ƴaƴa 12 maza duka. Mara Annabi Ibrahim alaihi salam an ce yana da yara kusan 13 ne, dukkaninsu maza ne. Waɗanda suka fi shahara Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan, in Allah ya so sai ya hada ma namiji ƴaƴan shi namiji da mace, ƴaƴan namiji da mace. Akwai maza kamar Annabi Muhammad sallallahu, yana da ƴaƴa maza yana da ƴaƴa mata. Wa yajalu man yasha'u aqima, Allah in ya so kuma sai ya bar kaso na huɗu sai ya hana shi dan dako ɗaya. Akwai wanda yayi auren ga matar mata biyu uku, amma Allah ya hana shi dan. Ya zai yi bara a gani, ya zai iya siyowa da kuɗin shi, ƙarfin shi ya bashi, dabarar shi ta bashi, lafiyar shi ta bashi, wayan shi ya bashi, sarkan shi, ba wanda zai iya bashi, dan kyauta ce ta Allah. Na faɗi a karatun baya cewa nan da Allah ya ce ya habu liman yasha'u sai ce inathan da tanwini, wa ya habu liman yasha'u bai ce zukuran ba sai ce az-zukur bil ma'rifa. Wannan ma'arifan malamai suka ce wannan ya nuna cewa an dada mai da maza dai mahallinsu, saboda an kawo shi bin nakira lit-ta'zim, an kawo shi bil ma'rifa lit-ta'zim, an kawo shi da ma'rifa dan suna in yabo da ma'rifa yafi ƙarfin ma'ana da ƙarfin zama. Idan dai an dawo da ma'anar maza cewa dai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, amma an matso da mata saboda a dawo da darajar da wasu ke rainawa.
In Allah ya baka ɗiya mace, kaka raina, kaka ɗauka wai Allah bai san ka ne, kaka ɗauka wani wulakanci ne ko wani abu. A'a, bal karramawa ce. Malam Muhammad Rabi'u da Allah ya ji kanshi, malamin mu yana da yara 'yan mata guda 10 ko 15. Ka gani zai yi sirkai kusan guda nawa? Kaga ya zama babban mutum. Duk lalatakan waɗannan surkan nashi sai an samu na kirki ciki. In an samu na kirki ciki, za su daraja shi. In Allah ya da zaka, in Allah ya azurta shi kujeran Makka, kila duk sati, duk shekara zaka akwai ta inda take fitowa. In bai da mahalli, darajar waɗannan ƴaƴa matan zaka iya gani. Wani in ya zo neman ƴaƴa shi, da ya ga yanda gidan yake abin nan, zaka darajar ƴaƴa mata. Amma wace yarinya ce ta zo ta ce ina son ɗanka baba, na ga wannan gidan naku ya lallace, zan siyan muku wani saboda ina son ɗanka. Duk da ta zo ma ta kalle ka ta ce ina son ɗanka, kai za ka yi da'a ruwan na S. Sai dai zamani ya lalace kuma. Amma fa ana yi, ana yi. Akwai sirkan da Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya ce au yuzawwijuhum dhukranan wa inathan. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce yuzawwijuhum, abin da ake nufi shine a dinga samun tau'amaini, yan biyu, namiji da mace ciki ɗaya, namiji da mace ciki ɗaya. Wai shine yuzawwijuhum, kamar Annabi Adamu alaihi salam. Kasa Annabi Adam duk ciki ɗaya yan biyu ake haifa, kuma namiji da mace. Sai da matar shi ta haihu so 20 da littafan tarihi. Ƴaƴan Annabi Adamu an ce 40 ne, maza 20, mata 20. Kuma ana yin haka ne musanya. Kowane ciki ana musanya, ya ta auri ƙani, ƙanin nan ya auri yar shi ta nan, haka ake. Ma'ana wa ya auri ƙannuwa, yar ta auri ƙaninta. Duk ƴaƴa huɗu ciki biyu kenan ko, sai a haɗa su. Ƴaƴa ciki na uku da na huɗu a haɗa su, a yi swapping. Sai da aka zo limin ladunka waliya, akan ce rajulun aqim wa imra'atun aqim, ba a cewa wa imra'atun aqimatun, ba sai an ce ba, an ce aqim din yana nufin al'uqum. Wannan abu ne kuma daga Allah, an Allah ya so sai ya hana mutum haihuwa. Akwai waɗanda ƴaƴa rahama ce a gare su, akwai waɗanda ƴaƴa azaba ce gare su, akwai waɗanda ƴaƴa su ne sanadiyan shigan su aljanna ran tashin kiyama, akwai waɗanda ƴaƴa su suka ja su je wuta, in ba dan ƴaƴan ba da aljanna za su je. Manzo Allah yana cewa inna auladakum hibatullahi lakum, ƴaƴanku da Allah ke baku kyauta ce ya baku. Akwai waɗanda bai ba su wannan kyautar ba. Allah ka sa mu amfani da wannan kyauta da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Ya habu liman yasha'u inasan, kalmar ya habu malaman balaga suna ce ma wannan jimla da ke na wajen at-taqsim, raba abu. Allah ya ce yana ba wanda ya so maza, yana ba wanda ya so mata, yana ba wanda ya so maza da mata, yana so ba wanda ya ba su babu. Innahu alimun, lalle Allah subhanahu wataala alimun, masani ne, sani ne, ma'ana da ilimi yayi haka, iko ne akan abin da yake so yayi subhanahu wataala. Ya ce ƴaƴa rahama ne ga wasu, azaba ne ga wasu. Cikin surar Kafi kuna da kissa na wani bawan Allah wanda Annabi Musa da Khidir da suka je, laqiya gulaman faqatalahu, qala akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra, qala ma alam aqul laka. Lokacin da suka je ya ce ammal gulamu fakana abawahu mu'minaini fakashina an yurhikahuma tughyanan wa kufra. Mun ji tsoron in sun girma, in dan ne ya girma da iyayen shi, zai sa su zama kafirai ko kuma su zama wasu abu saboda shi. Allah ya nuna mana cewa mace tana da daraja a lokutan da namiji yake ake tunanin namiji yafi. Isqalat imratu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada. Allah shi ya san me ta haifa. Wannan mace ce amma ba kamar maza ba kuma, dan Maryam ce mama Annabi Isa. Mata nawa Annabi ya faɗi a duniya? Yace kamula minar rijali kathiran. Da yawa a tarihin duniya an yi maza zarata, walam yakmul minan nisa'i illa, amma a mata a tarihin duniya waɗanda suka amsa sunansu kaɗan ne. Manzo Allah ya ce Asiyatu bintu Muzahim, Asiya mata Fir'auna ta daga tuta, Maryam mama Annabi Isa ta daga tuta, Khadija bintu Khuwailid ta daga tuta, Aisha matan manzon Allah ta daga tuta, Fatima diyar manzon Allah. Manzo Allah ya ambato sai ce a duniya suna cikin waɗanda sun daga tuta. A zamanin mu yanzu kuma wacce ake ganin ta daga tuta ita ce wacce take kallabi tsakanin rawuna, wacce za ta iya fitowa takara ta ci takara, wacce za ta iya tsayawa ita ce shugaban ƙasa. Wannan ba za a ce shugaban ƙasa, ya dai da shugabiyar ƙasa kenan za a ce ko. Allah ya sa mu dace. Saura aya biyu mu karasa.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Ubangiji cewa ma kana li basharin, bai kamaci ga wani mutum ba, kowane ne shi, inda mutum ne, ayyukallimahu Allah, ashe Allah ya magana da shi mushafahatan, ba wannan mutumin da haka za ta faru da shi. In kaga ya faru to sai dai ɗayan uku, illa wahayan. Abinda ake nabi magana cewa ma kana li basharin ay yukallimahu Allah, ana magana su yi magana da Allah, gashi yana ganin Allah, Allah na ganin shi haka, ba wannan mutumin da haka ta taba faruwa. In dai kaga an yi magana da Allah, to ɗaya daga cikin uku ne saƙon Allah kan isa gabawa, illa wahayan, sai dai Allah ya mai wahayi, aw min wara'i hijabin, ko Allah ya mai magana shi bai ganin Allah, amma Allah na ganin shi, kamar an sa wani shamaki da bai isa ga Allah ba. Aw yursila rasulan, ko a turo mai da mala'ika dan sako ya kawo mai sako, fayuhiya bi iznihi ma yasha, mala'ika in yazo ya mai wahayi da izinin Allah abinda Allah ya so a fadan mai. Amma in ba wannan ba, ba wata hanya da za a ce ga wani yayi magana da Allah. Malaman tafsiri sun kawo dangane da sanadin saukar wannan ayar, suka ce annal Yahuda qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa suka ce da manzon Allah annabi Muhammad, ala tukallimu Allah, dan me yasa kai baka magana da Allah, wa tanzuru ilaihi, me yasa kai baka magana da Allah kana gallan Allah kiri-kiri, in kunta nabiyyan, in kai annabi ne, kama kallama hu Musa alaihi salam wa nazara ilaihi, irin yanda annabin mu Annabi Musa ya magana da Allah kuma yana kallon shi. Kaga haka suka ce ma annabi Muhammad, dan me yasa? Faqala, sai manzo Allah ya ba su amsa sai ya ce lam yanzur Musa ila Allah, ai Annabi Musa bai ga Allah ba, ya dai magana shi amma bai ga Allah ba. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar, wa ma kana li basharin ay yukallimahu Allah, ai bai dace ga Allah a ce magana da mutum haka nan ba wani shamaki. A'a, Annabi Musa yayi magana, iznadahu rabbuhu bil wadi muqaddas tuwa, Allah ya magana izra'a naran faqala li ahlihim kusu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana. Allah ya ce lan tarani, ba za ka gani ban dai a nan duniya ne ba za ka gani ba. Wannan mun biya shi da a satin da ya wuce. Da haka wa ma kana li basharin ay yukallimuhu Allah illa wahyan, sai dai ta hanyar wahayi. Wahayi wasu suka ce kamar yadda Allah ya wahayi wa mahaifiyar Annabi Musa, ita ma wannan wahayin da aka mata har wasu malamai na ganin ya maishe ta annabiya, amma ba mace annabiya. Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takha, wannan bai mai da ita annabiya ba. Dan Allah ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun, da ire-iren waɗannan duk bai mai da waɗannan annabawa ba, ba yi wannan annabi a ce tururuwa ba. Yana daga cikin nau'uka na wahayi annafas. Manzo Allah ya ce inna ruhal qudus nafasa fi rawi, malaika Jibrilu yayi busa a cikin zuciyata yake sanar da ni cewa Allah ya ce a sanar da ni anna nafsan, ba wata rai kowaye shi mutum, lan tamuta, mutum bai taba barin duniyar nan ya mutu ba, hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Idan Allah ya rubuta sai ka mallaki tiriliyan 100 baka isa ka mutu ba, wallahi sai ka mallaki wannan kuɗin, sai sun zo hannunka kyankyan ga su ka mallaka. To yanzu alƙawalinka da Allah ya cika, ka mallaki abin da Allah ya rubuta, to ka sani mutuwa na kusa. A lokacin ka gama tara su baka yi aikin da ya dace ba, ka rasu a raba mana. Muna cikin magada ba. Yasa wallahi in Allah ya baka arziki ko ka zama mai dabara. Akwai irin kuɗin da in Allah ya baka ko to ka sani wannan kuɗin sun kai wata daraja wanda ya kamata ka dinga aiki da su, ka dinga siyan lahira da su. Yanzu duk wanda ya ba miliyan 500 baya, duk shekara ya ce zai ware miliyan 10 ba cikin zakka ba, wannan kawai zai siya aljanna da ita a wannan shekarar. Ya je ya duba ƙauyukan da ba su da ruwan sha kwata-kwata a musu ruwan sha. Ya je ya duba inda waɗanda yara ne waɗanda iyayensu sun rasu, la hawla lahum wala quwwa illa billah. Ya je ya daula wainiyansu, ya biya musu kuɗin makarantar shekara shida shida ko abin da ya kama da haka. Ya rarraba wannan kuɗaɗen, ya je ya samu wata uwan marayu ya biya mata kuɗin haya na shekara 5, ya ba ta miliyan 1 gashi nan ki nemi sana'a ki. Yayi irin waɗannan abubuwan, me kake tsammani mutane za su ta mai addu'a? Duk shekara yana ware miliyan 10, wannan aikin yake da ita. Ran da ya mutu wannan yayi asara kuɗin da ya samu? Bai asara kuɗin da ya samu ba, amma kai ta tara kuɗi kana ta makure su, kana ta shaƙe su. Ha ba malam.
Sai ka zo ka mutu a ta rikici, ana bin ka bashi, wani ya zo ya ce ina bin shi bashi ma 'ya'yan su ce ba za su biya ba, ai ba su suka ce ka ci bashin ba. Allah ya sa mu dace. Annabi Ibrahim Allah ya masa wahayi. Lokacin da Allah ya masa wahayi irin wannan, Annabi Ibrahim ya ce wa ɗan shi, ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-salihin. Haka Allah ya ce mana wannan aya bai dace Allah ya magana da wani ba sai dai ta hanyar wahayi ko kuma ta bayan shamaki. Fayuhiya bi iznihi ma yasha, sai wahayi bi iznihi, da izinin Allah. Dan shi ma mala'ikan, hatta mala'ika yanzu ya sako Jibrilu ko duk mala'ikun Allah ba wanda ke sakowa nan duniyar, ko kuma a sama ya tashi daga nan ya je can wajen zai wani aiki. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, ba ma saukowa nan duniya dan yin wani aiki sai da izinin Allah. Lahu ma baina aidina ma khalfana wa ma baina dhalika wa ma kana rabbuka nasiya. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka.
وكذلك أوحينا.
Innahu aliyyun hakim. Lalle Allah subhanahu wataala aliyun maɗaukaki ne, zatan wa sifatan. Wajen zati Allah maɗaukaki ne, yana sama da kowa. Sannan sifofin Allah sun fi cika da kamala sama da sifar duk wani mai sifa mai kyau. Sannan Hakim, Allah mai hikima ne, da hikima Allah ya faɗi wannan abin da ya faɗa a baya. Da hikima Allah ke ba wasu maza, ba wasu mata, wasu ya hada musu, wasu ya hana su, da hikima ake yi, ba wai haka nan ba ne kawai. Na'am.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Na'am.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا.
Na'am.
ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا.
Na'am.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Na'am.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تسير الأمور.
Allahu akbar. Ubangiji ya ce wa ina ilayka ruhan min amrina, ya kai manzo Allah, kamar hakan ne kai ma muka saukan maka, muka yi maka wahayi ruhan, ruhi, rayuwa kenan, min amrina, daga al'amarinmu ko daga umarninmu ko daga wurinmu. Ma'ana manzo Allah, kamar haka ne yadda muke saukar da abubuwa wa annabawa, mala'iku su kawo, kamar yadda malamai suke bayani, yana da ɓangaren ruhi, yana da ɓangaren gangan jiki. Gangan jikinka asalinta daga Annabi Adamu, an halicce ta ne daga ƙasa. Duk abin da zai yi hidima wa gangan jikinka, tun daga suturar da kake sawa, agogon hannunka, hula, duk wani abu da zai yi hidima wa gangan jikinka, da ka ga asalin shi daga ƙasa ya fito. Duk abin da zai ma hidima in dai gangan jikinka ne, ka dan shafa mai, ka shafa hoda, kum da kake aske kai, kake taje kai, duk wani abu da zai ma gangan jikinka hidima, za ka daga ƙasa ya fito. Dan adam yake da shi shine rai, ruhi, wanda shike tuka gangan jikin ya dinga motsi haka. Wannan shi kuma daga Allah, Allah ya sauko da shi. Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, aka busa masa rai daga Allah, a sama yake. To shi wannan ruhi din ɓangare na biyu na dan adam kenan. Wannan ruhi, Qur'ani ruhi, malaika Jibrilu shike kawo Alqur'ani da wahayi, sai shi ma aka sai mai kai ma sunanka Ruhul Amin, tunda kai ke kawo abin da ke gyara zukatan bayi, to kai ma ka zama ruhi dan kai ke ɗauko saƙon. Nazzalahu Ruhul Qudusi, qul nazzalahu Ruhul Qudus min rabbika bil haqq. Kace Ruhul Qudus mai tsarki ɗin nan shine ya saukar da wannan wahayin zuwa gare ka, ya kai manzon Allah. Dan haka kamar haka muka saukar maka da wahayi min amrina, daga gare mu. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Kai manzon Allah, kafin a kawo Qur'ani ai baka san littafin Qur'ani ba. Kafin a saukar da Qur'ani, manzon Allah baka san Qur'ani ba. Walal imanu, sannan baka san imani ba. Kafin a saukar da Alqur'ani manzon Allah bai da imani? Ai manzon Allah yana da imani. Ai akwai bakaya, abin da ya saura na Annabi Isma'il, na addinin da Annabi Isma'il ya bari a garin Makka. Daurin aure akwai wanda Annabi Isma'il har ya bari ya bar duniya, har zamanin jahiliya ya zo bai lalace ba. Akwai daurin aure da ake na shari'a, wali da wakilai su zo a zauna. Akwai wankan janaba, akwai aikin hajji, duk akwai su ai. Akwai da haka manzo Allah yana nan kan imani burbushin abin da Annabi Isma'il ya bari. Da haka wasu malamai suka ce da haka imani a nan sai ya zamto ma kunta tadri mal kitabu, Baka san alqur'ani ba, walal iman, sannan baka san sallah ba. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha bin-nasi lar'ufur rahim. Al-iman ana ai sallah yake nufi. Waɗanda suka fassara wannan suka ce abin da ake nufi kenan. Dan haka Allah ya ce da wannan alqur'ani ruhi ne, ata amrullahi la tastajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yunazzilu mala'ikata bir-ruh. Mala'iku suna sassauka daga sama da ruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fa'budun ko fattaqun. Ubangiji subhanahu wataala ya ce rafi'ud darajati dhul arsh yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyunzira yawmat talaq yawma hum barizuna. Ubangiji subhanahu wataala ya ce auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal imanu walakin ja'alnahu nuran. Mun sanya shi ya zamto shi haske ne, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muna shiryar da wanda muka so da shi wannan hasken na alqur'ani ga wanda muka so cikin bayinmu. Idan Allah ya so sai Allah ya shiryar da mutum da haske na alqur'ani. Wa innaka latahdi, lalle kai manzon Allah kuma kana shiryarwa ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici, tafarki miƙaƙƙe. Wanne ne tafarki miƙaƙƙe? Siratillah, shine ta hanya Allah, tafarkin Allah, allazi lahu ma fis samawati, wanda Allah shine wanda abin da ke sammai nashi ne, wa ma fil ardi, abin da ke cikin kasai ma nashi ne gabaki ɗaya. Ala, saurara ku ji, ila Allah tasirul umur, ya zuwa ga Allah ake mayar da al'amura gabaki ɗayan su. Wannan aya, ya ƴan uwa, da ita muka cike wannan sura, a ciki ta tabbatar mana da cewa manzon Allah an masa wahayin ruhi. Ruhi a cikin Alkur'ani yana zuwa da ma'anoni guda shida ne. Akan ce ruhi ana nufin rahama. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna, can gaba Allah ya ce ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. Malamai suka ce ai bi rahmatin minhu. Sannan akan ce ruhi a cikin Alkur'ani ana nufin wani mala'ika babba cikin mala'iku. Yawma yaqumur ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman. Sannan akan ce ruhu ana nufi mala'ika Jibril. Qul nazzalahu ar-ruhul qudusi min rabbika wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzilin bilisanin arabiyyin mubin fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiya tanazzalu al-mala'ikatu war-ruhu fiha bi'idni rabbihim min wannan dai yana nufin mala'ika Jibril. Sannan ana cewa wahayi kamar yadda Allah ya ce a cikin suratu Ata Amrullahi. Sannan Annabi Isa alaihi salam shi ma Allah ya ce mai ruhi ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Wannan shine ma'anoni. Sannan akan ce ruhi a larabcin Alkur'ani ana nufin rayuwa wacce ita ce ke sa halittu suna motsi, su kai su komo, su je su dawo. Ruhi kenan. Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Allah ya tabbata wa manzo Allah a wannan ayar cewa ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Ashe kafin a saukan da manzo Allah Qur'ani akwai ilmoma da yawa da bai da su. Haka ne ko ba haka ba ne? Ubangiji ya tabbatar ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Cikin suratu Yusuf Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka wa in kunta min qablihi, kafin a saukan ma baka sani ba, amma yanzu da aka saukan maka ne ka sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah hadisi dama yana cewa inna ummatun ummiyya, mu al'umma ce wacce ba ma karatu, ba ma rubutu, ba ma karatu, la naktub wala nadrus. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum kenan yatlu alaihim ayatihi. Wasu malamai suka ce ma kunta tadri mal kitab wala al iman. Al iman yana nufin al ahkamu shar'iyya, hukunce hukunce, halal haram, hukuncin zina, hukuncin caca, hukuncin sata. Wannan ababen manzon Allah bai san su ba kafin a saukan mai, amma sanda ake saukan mai lokacin manzon Allah ya sani. Shi yasa ababe da yawa sai an tambaye shi sai ce Allah bai saukar ba. Idan aka saukar sai ya ce kaza. Wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi, wa yas'alunaka anil kaza kaza, faqul kaza, haka da ire-iren su. Walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Qur'ani Allah ya ce mai nur. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu. Ubangiji subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mun ƙarshen sura kenan. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Gobe inda rai da lafiya sai mu shiga sabuwar sura. Akwai tambayoyi guda biyu, su kadai kuma za mu amsa saboda lokaci ya ja. Wannan mai tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, malam ga naira 1000 A sa a asusun masallaci, a taya na addu'ar samun nasara a jarabawa da kuma interview da za mu je ranar Litinin mai zuwa in Allah ya kai mu a Ikko. Kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya sa mu je mu dawo lafiya. Muna addu'a, muna roƙon Allah ya sa ku je lafiya ku dawo lafiya. Sai wanda yake cewa sannan wannan jarabawa da za ku yi, in akwai alkhairi ciki Allah ya sa ku yi nasara, in babu alkhairi Allah ya musanya muku da wacce ta fita alkhairi. Wanda ya ce menene hukuncin bashi na kati? Shin za a iya shiga ciki, zai iya shiga cikin riba ko ba zai iya shiga cikin riba ba? Assalamu alaikum warahmatullah. Bashin kati, in na fahimce ka, kati na MTN kenan ko da kati na Airtel, da yawan malamai sun ba da fatawa cewa riba ba ta shiga. Ta yi kama da hidima. Lokacin da kake zaune a nan ba ka son tashi, lokacin da kake da daddare a tare da iyalanka, lokacin da kake wasu hidindimu naka, in kana buƙatar hidima na a siyo ma kati. Yanzu kai in an ce je ka nemo kati, tashin farko baka san ina mai kati yake ba, da daddare ne. In ka tashi da daddare masu kati sun tashi, kuma kana buƙatar kati. Karanci in fita za ka yi, za ka yi aiki, in aiken yaro za ka yi, za ka mai ihsani, in sako za ka ba da sai an yi hidima. Sai aka sauwaƙe ma, to yanzu kana zaune nan, ba mu naira 20 za mu baka katin 200. Shine hidiman da muka ma, baka motsa ba, baka tashi ba, kana zaune a wurin da kake zaune, mun ma saƙon, mun je mun siyo ma, mun kawo ma, kuma cikin aminci ba yaudara. In ka siya tabbas zai zo, zai zo, ba ha'inci. Ko akwai ka siya a ki baka? To wannan ɗan Kano ne fa. Kai ana siyan kati kuma ya ki badawa? Na banki. Ni dai abin da na sani, in dai an siya ba ta banki ba, an mutum ya siya direct banki, dama za a samu matsala, tunda ko transfer ba akan yi ya fita bai je ba, yana iska. Wata rana mun je banki kan wani matsala, wani ma'aikaci ya ce mana a duk rana ta duniya a Najeriyance biliyoyin kuɗi suke bacewa a yanar sama. An tura bai ƙarasa can ba kuma ya bar nan. Akwai wasu na nan a zaune a unguwanni, a ɗakuna, a hotel hotel, suna nan irin wannan kuɗin suke nema, wanda an riga an cillo shi ya bi iska bai kai ba, za su yi ta ƙoƙari. Akwai abin da an sun danna kan ya kai suka cafko shi ya zama nasu. Su suna ganin shi da wani irin na'urar gilas. Shi yasa ƙasashen Turai in suka samu irin mutanen nan masu wannan kwakwalwar, aiki suke ba su. Shikenan an kama hannunsu, yanzu an hana su ɓanna. Amma nan Allah ya sa mu dace, mu yi salati ga annabi. Lokaci ya ja, menene? Lokaci ya ja, mu bari sai gobe. Kai haƙuri yau. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Marasa lafiyar mu a gidaje, a asibitota, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke da juna biyu, maza, mata, mata kai, da kuma su mazan waɗanda su za a haifa mawa, Allah ka sauƙi matan lafiya, mazan kuma Allah ka ba su abin ɗawainiyar in an haihu. Waɗanda ke da matsala na abin da za su ciyar da iyalinsu, Allah ka yassari, Allah ka hore musu. Rabbana la tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum.